Bismillahirrahmanirrahim. 'Yar Dande ce. Babi na 49.
A hankali yake taka ƙafafuwansa masu sanye da silifas mai laushi a kwamfawun ɗin, bayan fitowar shi daga falon Ammi. Tafe yake cikin hanzari yana ji ana sallar isha'i, kusan ma ƙila raka'ar ƙarshe ce ake yi. Duk Amma ta ja masa yau ya rasa jam'i a sallar isha'in. Cikin hanzari ya ƙarasa falon shi da niyyar ya yi alwala, saboda alwalar shi ta sallar magariba tuni ta karye. Na farko ta ja masa rasa sallar isha'i. Na biyu kuma ta zubar masa da mutunci a gaban wannan karuwar mara tsarki. Sai yanzu ma yake ƙara jin tsanarta. Toilet ɗin falon ya faɗa ya yi fitsari ya yi tsarki kana ya yi alwala ya fito ya nufi masallaci a gaggauce, takaici fal a ranshi, ya isa masallacin, da tuni ma an yi sallar isha'in an watse. Ya shiga ya yi sallar isha'in da shafa'i bai yi wuturi ba saboda zai yi sallar dare. Ya dawo cikin gidan ko kallon hanyar side ɗin Amma bai son yi, ya wani kau da kansa gefe, har ya isa falon shi, ya ƙarasa kan kujerar three-seater ya kwanta, yana sauke ajiyar zuciya. Kamar tashin hankali tunda ya ɗaura ƙwayar idon shi a kanta bai ƙara jin kwanciyar hankali ba. Wannan tunanin da yake shi ya haddasa masa azababben ciwon kai, sai da ya kwana biyu da shi. Ƙarfe 5 na safe yana kwance a falon shi, Amma ta shigo da sallama. Dawowarta daga aiki kenan ko side ɗinta bata ƙarasa ba, ta yo nan falonsa, don ganin yana nan cikin ƙoshin lafiya, kwana biyu bata gan shi ba, kuma ta ji shi shiru. Shi ne ta zo ta duba shi ko ya tafi Kanon ne ba da izininta ba. Ta kira shi ta zabga masa rashin mutunci. Jin sallamar tata ya sa shi saurin gyara jallabiyar jikinsa. Ammu ta ƙaraso ta zuba masa ido ba tare da ta zauna ba, a tsaye ta tsaya masa a kai. Ya turo baki a zuciya ya ce, Ammu rigima an zo a addabe ni kenan. Zuba mata ido ta yi ita ma ta zuba masa nata idon, cikin nasa idon. Ko a ƙwayar ido ta san yaron nan bai da kunya balle shakkar ta. Ashe kana nan, cewar Ammu da ta yi maganar tana kare masa kallo. Ya ƙara ramewa sumar kansa a hargitse kamar wani ɗan maye. Jikinsa ya yi laushi amma fa ba ta gano dalilin laushin jikin nasa ba. Kan fuskarsa kuma babu alamar saduda. Yatsuna fuska ya turo baki cikin ƙunƙunai ya fara magana. Da na tafi kuma a ce na tafi. To ko in tafin ne? Ammi da bata ma san me ya ce ba saboda ƙunƙunai yake ta yi, wato alamomi sun nuna ma haushinta yake ji. Don ƙanwar ubanka ka buɗe baki ka min magana mana in ba tsoro ba. Ab'ilal ya turo baki ya kalle ta ya ɗauke kansa ya wani basar. Dan dai ba kyau ne amma fa yana jin ɗan haushin nata a ƙasan zuciyarsa. Ammu ta watsa masa banzan kallo da eyes ɗinta. Mara kunyar ƙarya kawai. Ammu ta faɗi haɗi da jan kwafa. Ab'ilal ya ɗago ya kalle ta ya ƙara ɗauke kansa yana jin takaici. Yayin da abin da ya faru ya dawo sabo fal a ranshi. Gabaki ɗaya dai Ammu ta ja masa masifa a rayuwarsa. Ga shi nan a daddafe yake da rayuwarsa a kwanaki biyun nan. Ga takaici ga ransa, takaicin yarinyar da na Ammin ma. Ya maganar bra da pants ɗin ne? Ammu ta jefo masa tambayar. Sai da tsigar jikinsa ya tashi. Haɗa rai ya yi kamar bai taɓa dariya ba takaici da tsanar yarinyar suka ma zuciyarsa dirar mikiya. Kana ya fara magana a hasale. Gaskiya Amma ki daina min irin game ɗin nan, ni gaskiya ban son maganar nan. Hajiya Maryam ta zaro idanuwa waje ta riƙe haɓa da mamaki kwance a ranta da kan fuskarta ta ce, Don ubanka ni ce mai maganar 'yan iskan ba matarka ba ce? Ya ɗago a wulaƙance ya kalli Ammu jin ta ce wai matar shi. Allah kyauta karuwa. Cikin hanzari Ammu ta kawo hannu ta buge masa baki, jin yana ƙoƙarin cewa karuwa. Haɗa rai gogon naku ya ƙara yi. Ya matuƙar jin zafin yacce ta buge masa baki. A kan wata banza can mara albarka. In ka ƙara ce mata karuwa sai na ci dangin garinku. Mara mutunci kawai. Ya kalle ta ya ƙara haɗa rai takaici ya ƙara rufe shi. Don ubanka kar ka siyo pant da bra ɗin, ka gani in za ka zauna lafiya da ni a gidan nan. Cikin ƙunar ran kalamanta na ƙarshe ya ɗago ya zuba mata idanuwansa marasa kunya ya ce, Ni ne mara lafiya Ammi? Hajiya Maryam ita ma ta ƙara haɗe girar sama da ƙasa ta ce, To lafiyar ce da kai don ubanka? Ai kai hanyar da lafiyar ma ta bi baka bi ta ba. Ya matuƙar jin zafin kalmar ta Ammi da ta ce masa mara lafiya, sai kuma ta ƙara masa da wai hanyar da lafiyar ma ta bi shi bai bi ta ba. Wato fa tana nufin bai da lafiyar jikinsa. Ba komi, akwai Allah, ya faɗi da murya ƙasa-ƙasa. Ammi ta zabura cikin masifa da tsiwa ta ce, Don dangin ubanka ni kake gaya wa akwai Allah? Ab'ilal ya zaro ido ya ce, Ni fa Amma ba da ke nake ba.
Hajiya Maryam ta watsa masa harara ta ce, "Ai kai za ka iya abin da ya fi haka, saboda ba ka da kunya. Ai ba ma ka gaji kunyar ba ne at all." Ab'ilal ya zuba wa Ammi ido, tana ta ƙara masa takaici. Wato shi ne ma bai gaji kunya ba, ni ne ban gaji kunya ba kuma Ammi? Ya tambaye ta, kai da ji ka san shi ƙarshe ne a rashin kunyar. Ammu ta zaro masa ido ta ce, "To ka gaje ta ne don ubanka? Yayan ubanka ma ai na ga kunyar bata ishe shi ba." Ab'ilal ya yi shiru kawai gudun kada ya ja zancen ya fi haka, don Ammu akwai ɓaro magana. Ya yi jim haɗi da ajiyar zuciya ya ɗago ya kalli Ammu ta watsa masa harara, ta zabga masa ashar a hasale, ya haɗa rai haɗi da ƙyaƙƙyafta mata ido, sai Ammi ta sha ko hararta ya yi. Don haka ta ce, "Au, ni kake harara?" Ab'ilal ya haɗa rai ganin abin na Ammi na neman komawa sharri ya ce, "Ni fa ban harare ki ba Auwal hu. Gaskiya ni wani abu na ci min zuciya wallahi Ammi. Kawai fa ban da yacce zan yi ne. A maimakon ki bar ni da wannan zafin ƙaddarar auren da kika yi min kuma sai ki yi ta haɗa min da gori da zubar min da mutunci." Hajiya Maryam ta yi murmushin takaici. Wato shi nan har wani mutunci gare shi. Au, kai nan har wani mutunci ne da kai? Amma ta tambaya. Gogonku ya wani haɗa rai da zuciya duka kana ya ce, "Tun da dai ni ba ɗan iska ba ne ai, uban waye ɗan iska to?" Amma ta amshe haɗi da ƙara matsowa inda yake kwance kan kujerar. Yatsuna fuska kawai ya yi ƙasa da kansa. Shi dai tun da ya san ba da ita yake ba amma sai fassara shi take yi don ta ja masa masifa kawai. Ai Allah na gani, ya faɗi a ranshi. "Allah ya baki haƙuri," shi ne abin da ya fito daga bakinsa saboda duk ya ƙosa maganar ta mutu. Takaicinsa na ƙara yawa. Ammu ta watsa masa kallon banza haɗi da jan kwafa ta nufi hanyar ficewa a falon. Tana faɗin, "Tunda kai ba ɗan iskan ba ne kar ka siyo pant da bra ɗin da ƙananan kaya ka ga yacce zan yi da kai." Tana gama faɗar hakan ta fice a falon. Ya maida idanuwansa ya rufe, yana yatsuna fuska. Shi fa ko za a yi yaƙi ne shi da Amma ba zai taɓa siyo ƙananan kaya ba, kamar wani karuwar namiji. Insha Allah ma kwanan nan zai saki yarinyar nan ya huta, sai dai ko tsine masan za ta yi ta tsine masa. Amma shi ba zai zauna da karuwa ba a matsayin matarsa ta sunna. Ko a haka ma aka bar shi, ai an zubar masa da mutuncinsa da ba zai taɓa kwasuwa ba har abada. Gwara ya sake ta ya huta kafin a zubar masa da sauran mutuncin nasa da ya ɗan rage. Da sallama Amma ta shigo falonta, tana rarraba ido ba ta ga Hilwa ba, wacce ta fita ta bar ta da Salwa a gidan. Amma ta san Salwa na da lecture a school ƙarfe 2. Ta san in dai ta je ma da wuya in ta dawo yanzu haka. Da yake ita tun ƙarfe 8 ta fice a gidan. Direct ta ƙarasa bedroom ɗin Salwa, ta san a can za ta ga Hilwa. Idanuwanta na mararin ganinta saboda ta yi kewarta ainun. Da sallama ɗauke a bakinta ta tura ƙofar ta shiga ɗakin. Idanuwanta suka sauka akan Hilwa da ke kwance rubda ciki akan gado. Wunin yau a bedroom ɗin ta yi shi saboda cikinta da ke ciwo. Da Salwa za ta tafi shine ta samu ta rubuta mata maganin da take sha a fefa ta bata tace ta siyo mata. Salwa ta amsa ta tambaye ta maganin me, Hilwa ta ce mata maganin sa cin abinci ne, saboda ba ta cin abinci ne sosai. Salwa ta ce ok ba tare ma da ta tsaya ta karanta maganin ba, don ita ba ta da bin ƙwaƙƙwafi. Ƙarasawa Amma ta yi bakin gadon ta zauna, ita ga tunaninta bacci take yi. A ranta kuma ta ce baccin yamma. Hannu Amma ta kai ta taɓa ta. Firgigit Hilwa ta yi bata ma san Amma ta shigo ba, ta luluƙa duniyar tunanin Ab'ilal. Zaune ta tashi ganin Amma ta yi ƙasa da kanta haɗi da risinawa ta ce, "Sannu da dawowa Ammi." Hajiya Maryam da tun tashin ta zaunen ta zuba mata ido haɗi da nazartar ta. A ƙwayan idonta ta gano ba bacci take yi ba. "Yauwa sweetheart, na sha bacci kike yi, ashe idonki biyu. Lafiya dai ko?" Hilwa ta ce, "Lafiya lau Ammi." Amma ta sauke ajiyar zuciya yayin da ƙwayar idonta ta yi gigin sauka a kan breast ɗin Hilwa, waɗanda suke cikin riga mara nauyi ta shan iska.
Salwa ce ta turo ƙofar ɗakin ta shigo bakinta ɗauke da sallama. Amma da Hilwa suka amsa. Farin ciki mai haske da yalwata ya bayyana a kan fuskar Hilwa. Haka Salwa ma ta ƙure ta da ido. "Ina wuni Ammu," cewar Salwa da ta ƙaraso cikin ɗakin, inda Ammu take ta risina ta gaida ta. Ammu ta amsa ba yabo ba fallasa. Salwa ta zauna kan ƙasan tiles ɗin ɗakin tana faɗin, "Na gaji." Hilwa ta ce mata sannu. Salwa ta amsa da yauwa darling. Ga maganin ki fa an samo. Salwa ta ƙarashe maganar haɗi da ƙoƙarin zipping bag ɗinta. Gaban Hilwa ya yanke ya faɗi, ganin Salwa na ƙoƙarin fiddo maganin a gaban Ammi.
Kuma ta ƙure ido jin an ce ga maganin da ta ce a siyo mata. Nan take Hilwa ta yi nadamar ma ba da saƙon maganin. Ga shi ta rasa yaya ma za ta yi ta dakatar da Salwa daga fiddo da maganin a gaban Ammi. Ta san Ammi na ganin maganin za ta gane na rage sha'awa ne. Salwa ta fiddo maganin a cikin leda mai tambarin sunan famasi ɗin da ta sai maganin, amma sai dai ledar na bayyana abin da ke cikinta amma ba sosai ba. Salwa ta miƙo wa Hilwa. Ammi na ƙoƙarin bin ledar maganin da ido Hilwa ta yi saurin amshewa ta tura shi cikin rigarta. Ta hau rarraba ido kamar munafuka. Ba Amma ba hatta Salwa ido suka bi ta da shi, duk ta bi ta tsure sai faman rarraba ido take yi. "Maganin meye kika siyo mata?" Amma ta yi tambayar da Salwa. Cikin hanzari Salwa ta ba wa Ammi amsa, "Ta ce min maganin cin abinci ne." Ammi ta dawo da dubanta kan Hilwa ta ce, "Ba ki cin abinci ne?" Hilwa ta yi saurin ɗaga mata kai. Kai da ganin reaction ɗinta ka san ba ta da gaskiya. Amma ta bi ta da ido tana ƙara nazarinta, ita ba yarinya ba ce, balle a mata wannan game ɗin. Ko ma yarinya ce ta san akwai alamar tambaya akan wannan maganin cin abinci da aka ce. "Mu ga maganin to," cewar Amma da ta yi maganar.